A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Na, sai Dakta Allah ya kawo.
Wato wannan waƙa kamar yadda takenta ya nuna, wa'azin zaman duniya ta Malam Ibrahim Muhammadu Yaro, wanda aka sani shi ma ya yi fice a rubuta waƙoƙi, kuma ɗaya daga cikin mamba na Hikima Club. Don haka da mun ambaci Hikima Club sai a ce Allah ya musu rahama, Allah kyauta makwanci, Allah sa a gama da duniya lafiya.
Allah ma ƙwarai da gaske.
Saboda haka Malam Ibrahim Yaro ya kalli duniya ne kasancewar ta ƙwallon mangwaro, kasancewar duniya jelar kurciya, kowa ya kama ki ya kama banza.
Ta.
Kasancewar duniya burgima ce ta hankaka.
Ƙwarai kuwa.
Duniya tsohuwa mai takura, mai mazaje bunsura.
Ta.
Saboda haka bisa ga yadda muka saba, wannan waƙa tana da baituka guda 40 a cikin waƙar.
A cikin waƙa.
Kuma kowane baiti yana ɗauke da layuka guda 5. Kaga menene kenan? Mai ƙwar biyar ce, muhammasa ce.
Ƙwar biyar ce na masana.
Kaga in ka ƙirga layi biyar biyar, ɗango biyar biyar sau 40 nawa kenan?
200.
Layi 200 cir.
Ƙwarai kuwa.
Wuyar aiki ba a fara ba. Ka san kiɗan ganga da lauje a wajen gwani ba wahala ba ne.
Ba wuyar gamawa ƙwarai kuwa.
Saboda haka layi 200 cir ya rubuta a cikin wannan waƙa domin yin wa'azin zaman duniya. Maganar salo kuwa ba sai an faɗa ba. Wanda ya yi wannan shiri, yadda ya tsara baituka, kai ka san zai haifar da salo mai sauƙi, mai armashi kuma mai karsashi. Dangane da jigo, Malam Ibrahim Yaro ƙoƙari yake yi yana faɗakarwa, ahir yake yi, jan kunne yake, tsawa yake yi, yana gaya maka ka kiyaye duniya. Ka kiyayi me?
Duniya.
Duniya. Ka kiyayi me?
Duniya.
Duniya. Babban abin da ya magana a kai shine wulaƙanci. Eh, wulaƙanci. Malam Ibrahim Yaro Muhammad babban abin da ya faɗakarwa a kan shi shine wa'azi ya maka akan harka ta zaman duniya, ka kiyayi wulaƙanci. Domin shi wulaƙanci ƙarangiya ne, ba a durwa da ke. Shi wulaƙanci kan tafi ne masomin asara. Shi kuwa wulaƙanci a saɓa ne a rufe dambun mahaukaciya.
Ta.
Kai ka san ba yadda za a yi haifar da ɗa mai ido. Wulaƙanci da kake ganin shi Malam Ƙoƙi alalan gero ne, duk iyawarka sai ya kwaɓe maka.
To gaskiya.
Shi wulaƙanci husuma ne kashin rana da fitila. Kaga wulaƙanci Malam Ƙoƙi, kira shi tamkar rama ne, amai ne na rama. Sai an ja shi na yakuwa ga tsami, kaga daga kowane ɓangare ba riba.
Ƙwarai kuwa.
Shi wulaƙanci da kake ganin shi bi bango ne mai kashe ɗaki.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wulaƙanci kashin zana ne mai wuyar kwashewa, duk mutumin da ya yi shi zai sha wahala a harkar. Shi mai wulaƙanci Malam Ƙoƙi tubali ne na toka. Shi ba gini kuma ba zai ɗauku ba, duk wayan shi kuma. Malam Ibrahim Yaro Muhammad a cikin wannan baituka nashi ƙoƙari ya yi ya karkasa wa'azin nashi dangane da wulaƙanci a rayuwa kashi uku. Na farko ya ce wulaƙanci ga ɗan adam da yake shi talaka ne. Kana talaka kuma baka da ɗabi'a sai wulaƙanta jama'a. Sai wulaƙanta, ka san akwai.
A da yawa.
Wayyo, balle kai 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 kai.
Ba daga nan ba gaskiya ne.
Ai wato Malam Ƙoƙi gwanin rawa daga kwance mayinta yake. Kaga talaka in ya iya wulaƙanci ya fi mai kuɗi Iya wulaƙanci. Babi na farko kenan. Na biyu kuma sai ya yi wa'azi dangane da wulaƙanci akan mai arziki, mai dukiya kenan, ko mai muƙami, ko basarake, ko ma'aikaci na gwamnati, ko wanda dama ta samu yake damawa. A ɓangare na uku kuma sai ya yi gudumar shi akan ma'aurata, ya yi maganar wulaƙanci. Bari mu fara da ɓangare na farko. Malam Ibrahim Yaro ya yi magana akan talaka ya kiyayi wulaƙanci. Ya kiyayi wulaƙanci. To kaga idan gaskiya ma za a bi, ina ruwan kwaɗo da rigar ruwa? Me ya haɗa talaka da wulaƙanci? Kana ta kanka. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro abin da yake so ya magana a kai shine duk talakan arziki to ya cire wani burbuɗi na wulaƙanta ɗan adam a cikin zuciyar shi, domin ba bigiransa ba ne. Ba bigiransa ba ne. Na farko ya ce da zagi na mai arziki. Kana talaka, maimakon ka nema a gun Allah ba ka da zance sai zagi, sai cin mutunci, sai cin zarafi. Alhalin shi wanda kake wa bashi ba shi yawa kanshi ba, shi ma umarta aka ce zama mai kuɗi ya zama. Saboda haka abu na farko da ya ja hankali akan masu ƙaramin ƙarfi da suke kewaye da masu arziki, su kiyayi wulaƙanci. Ka san anai ga mai arziki daban, wanda yake jikin shi yake masa hadimi, mai shara, mai aiki, mai wanke-wanke, mai kaza, ɗan aike, direba, kaza, hadiminsa dai.
Daban ba.
Ko kuma a'a, babu mamaki Allah ne ya haɗa jininsu ba, duk aiken da zai kai zai kira. Duk abin da ya tashi zai ce a kira mun wani.
Ko ƙani ko wa ba.
To Malam Muhammadu Ibrahim ya ce ko kai jininsa ne ko kai ba jininsa ba ne, in kai mai ƙaramin ƙarfi ne ka kiyayi wulaƙanta waɗanda suka zo wajen shi. Waɗanda suke neman hulɗa da su ka kiyaye su. Ah, to menene naka a ciki? Mai abu na kuka kai kana mutuwa. Me abu yana kuka kai kuma ka ce mutuwa za ka yi, me naka a ciki? Shi da yake da arziki ya ce wa na zo wajena, kai kuma ya zo ka ci zarafin shi, ka kore shi, ka fatattake shi, wani ma har da tsumagiya. Kaga idan talaka ya ɗauko hanya ta wulaƙanta ɗan adam ya zama ganta falfala kenan ko? Ɗan kuciya da gashin baki. Aikin banza ne ka gani. Saboda haka Malam Muhammadu Yaro ya ce shi a tunanin shi wa'azin da yake wa talaka akan zaman duniya shine ba shi ba wulaƙanci. Ba shi ba wulaƙanci.
Ba wulaƙanci.
Domin idan talaka ya ɗauki harka ta yi wa mutane wulaƙanci ba gaira ba dalili, finkin fatar makaɗin fintir, amma kai ka iya kallon banza. Kai ka iya ka kalli mutum cikin kamala ka yatsa ne masa fuska. Kai ka iya ba gaira babu dalili ka ga mutum a cikin mutuncin shi, kai ta zage-zage, kai ta soki burutsutsu, kai ta harbar tamati, kai ta ihu, haka kawai baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, ba gaira ba dalili, wai kai ɗan wulaƙanci. Ah, to ina ruwan maza da wankan jego?
Ba nasu ba ne.
Kai da kake talaka ina ruwanka da cin mutunci? Ina ruwanka da wulaƙanci? Tunda ba a wulaƙanta ka ba, to kai ma ko baka da hujja da zaka wulaƙanta wani. Saboda haka Malam Muhammadu Yaro abin da yake magana a kai shine talaka mai shishigi. Sannan ya ƙara kuma da wulaƙanci. Wani gun ma ba kiranka aka yi ba, Allah bai sa ka ba, annabinka bai sa ka ba, amma idan ka kutsa ka kutsa ka kutsa, idan Allah ya baka dama aka ce zauna a gun, sai kuma ka ara ka yafa, sai wulaƙanci, sai cin mutunci. Kaga ya zama zaƙin zaƙa fere ko? Mai gida da fere kabewa akan kujera ranar sallah a kuma tsakar gida. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro yana son ya nuna maka kan cewa talaka har abada maganar wulaƙanci bata kamace shi ba. Ah, to ai me mura shi ke da majina, Malam Koki. Kai me ya hujjarka ta wulaƙanci faɗi? Mai kuɗi ya ce yana da naira, mai arziki ya ce yana da naira, attajiri ya ce yana da naira, basarake ya ce yana da rawani, wane ya ce yana, kai kuma fa faɗi hujjarka ta cin zarafin jama'a. Ɗan ƙanƙanin abu zai haɗa ka da mutum sai ka dinga surfa masa wulaƙanci, kai ta wai kai haka kawai an rasa me aka yi maka. Malam Muhammadu Yaro ya ce duk talakan da ya ɗauki ɗabi'a ta wulaƙanta ɗan adam ya ɗau wahala jajir. Wahala Jajir. To ai dandalin da dutse yayi rawa, Malam Ƙoƙi, in ƙwai yayi faɗuwa zai ya fashe. A wannan shige-shige nashi da wulaƙanci da cin mutunci da tsattar da yawu da yamutsa fuska da harare-harare, zai je ya wanda ba zai ƙyale shi ba. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro yana yi wa talaka ahir cewa maganar wulaƙanci ba babunsa ba ne. To ai kashin turmi, Malam Ƙoƙi, ba na wadan kare ba ne. Babu hujjar da za ta sa talaka ya ɗauki wulaƙanci ya alaya yafa. Shi ya sa Malam Ibrahim Muhammadu yake ƙoƙari yake nuna wa al'umma kan cewa kai talaka ka cire wulaƙanci daga zuciyarka. Idan ba haka ba zai jirkice maka ya mayar maka kuma hasada. Saboda haka duk zaka ga yaro yaron kirki, a'a zaka ga mutum mutumin kirki, amma haka kawai saboda ya fi ka arziki sai kuma haka kawai ka tsoki wani tsoki burutsutsu, ai da a lokacin baban shi yana gyartai, lokacin baban shi na kwasar kashi, kuma wai sai ya zo zaka tsiri faɗa. Mu za a yi wa kaza, mu za a nuna wa kaza, mu kai ta soki burutsutsu. To ai a banza, talaka ya girmi sarki. To ai girma ba ta yi amfani ba. Arziki ne da shi, bai taka ka ba kar ka taka shi, bai ci zarafin ka ba kar ka ci zarafin shi, in ji Malam Ibrahim Yaro Muhammadu. To ai yawan shekaru, Malam Ƙoƙi, ba shine wayo ba. Dan da shine wayo, yadda kake nuna ka haife shi ka girme shi salin alin, ba ruwanka da shi. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro a wannan bigire yana yi wa talaka cewa ahir ya kiyayi wulaƙanci da cin zarafin jama'a. To ga bacci, ga bacci, ga gyangyaɗi, ga kuma makanta, wanne za a yi kenan? Yana son ya gaya ma cewa hular girma sanya wa mutum ake yi, sanya wa mutum ake, ba shi yake ɗauka ya sa ba. Saboda haka Allah ne ya sa wa wanda kake gani kai ta wannan harbata mati, shi Allah ne ya sa masa, ba shi ya sa wa kansa ba.
Ba wayansa ba ne.
Ba wayansa ba ne. Malam Ibrahim Yaro yana son ya nuna maka kan cewa ka kiyayi soki burutsutsu da cin mutunci haka kawai kana talakanka. Ka gane cewa duk mutumin da ka gan shi cikin arziki ko wata karama ko wani yanayi da Allah ya ɗaukaka shi, ja bakinka ka nemi Allah ya maka kaima, in ji Malam Ibrahim Yaro Muhammad. To ai Allah shi ke baiwa maraya, mai uwa na kallo.
Ko da mai uwa bai so ba.
Ko da mai uwa bai so ba. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad gwaru-gwaru so yake yayi wa talaka guduma, ya masa tsawa cewa a hirkaraɓu da mai arziki, a hirkaraɓu da ubangida, shi mutumin kirki, mai son jama'a, mai fara'a, mai so a zo wajen shi, amma kai kuma ka zama sarkin dungu. Duk wanda ya raɓe shi sai kai sanadin da zaka ɓata masa rai, ka fatattake shi. Idan ka ga galalama sai ka zazzage shi ka kore shi. To anami ka ga hanin hanana kenan ko? Hana mai gida cin ta sono, ina ruwanka da su? Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad a gwaru-gwaru a wannan bigiran yana gaya wa talaka kan cewa mutuƙar talaka bai kiyayi talauci ba, to lalle mai wasa da kura wata rana ragonta ne shi. A haka za ka yi taiwa kanka sanadin tsiya sakamakon wulaƙanci da ka ɗora kanka, arziki ya ta zuwa yana shige ka. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu sai ya dawo kan masu hannu da shuni, masu muƙami, masu rawani, ma'aikata waɗanda kujerarka ce Allah ya ɗora ka a kai kuma ya baka dama kafa wa'yansu, kai ne shugabansu. Malam Ibrahim Yaro Muhammad ya yi maka naɗi kan cewa kar ka yi amfani da wannan dama ka wulaƙanta mutane. To ai duk abin da ya zo zai je. Idan mukami aka naɗa ka wata rana zai ƙare. Idan sarauta ce wata ran rai zai ƙare ko da ba a cire ba. Sai cirewar ma kuma Allah ya rubuta sai a cire. Idan kuma ci gaba ne na aikin gwamnati, kana zaune wata rana za a ce ka yi ritaya. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad ya ce maka har abada yaro yadda da ungulinka, shamuwa baƙuwa ce. Ka yadda da yadda kake ɗin nan da mutuncinka da kamala, kar ka yadda mukami da arziki da nera da wani abun ya zo ya rikirkita ma tunani, ka fara wulaƙanci. Malam Ibrahim Yaro Muhammad ya ce shi arziki ko mukami ko nera Inuwar bagaruwa ce, ga sanyi ga ƙaya. Eman, ga sanyi ga ƙaya, ga arzikin, ga muƙamin, ga wane ne, amma riƙe shi ba tare da wulaƙanci ba shine wahala. Kuma kurtun zuma ne gami da maɗaci. Eh, ga hutu, ga arziki, ga wadata, ga mukami, ga sauransu, amma kuma ka zauna ba tare da kayi tozarta, kayi wulakanci, kayi cin zarafi ba shine arzikin mutum, in ji Malam Ibrahim Yara Muhammad. Saboda haka Malam Ibrahim Yara yana so ya nuna maka kan cewa kada ka yadda jama'a su yi ma shaida. Duk sanda aka naɗa ka mukami, duk sanda aka naɗa ka wani yanayi, duk sanda aka ƙara maka girma, kar ka yadda jama'a su yi ma shaida cewa yu la haula wala quwwata, yau an shiga uku.
An banu. Mutumin ya karɓa.
Duk wanda ya buɗe baki ya ce na san karuwa ba ta kiwon kaza, an san ba za ka yi abin arziki ba kenan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ka gane kan cewa kar kai irin samun duniyan nan wai gaya a mai. Kar kai irin abun nan da ba sabon ba za ka ɗaukar wa kanka baki. Malam Ibrahim Yara Muhammad yana yi maka wa'azi a matsayinka na mai nera, a matsayinka na wanda ka samu kujera a gun aiki. Ka gane cewa har abada idan wani ya gaya ma cewa ka fara wulaƙanci, dawo baya. Yi tsam ka dubo, tambaye shi ma ta ina da ina ne. Maza dawo ka toshe gun, saboda kar ka samu ya maka zaman daɓaro a zuciyarka. Kar ya zama na irin abun nan da zaka ce wuta da aljanna duna Allah ne, mai sabo ya ji mai wa'azi. Masu ƙaunarka su gaya maka kayo kansu. Saboda haka Malam Ibrahim Yara Muhammad yana son ya nuna wa al'umma kan cewa wanda ya isa shi yake yanka doki. Duk mutumin da yake da nera, yake da mukami, yake da wani ofishi, to ai ba sai ka yi wulaƙanci ba. Dama karanka ya kai tseko. Kuma a gane cewa yana gargaɗin masu arziki da masu rawani da kuma ragowar wanda Allah ya ba dama da kujera irin ta aikin gwamnati cewa jan ido baya kawo kwarjini sai dai ikon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Duk wannan faka-faka da wulakanci da cin zarafi da cin mutunci ba zai sa a ji tsoronka ba sai ikon Allah. Kaga kenan girma da arziki shi yake sa a sa a ja sa da abawa ko?
Gaskiya ne.
Kaga irin wannan lallaɓawa da karramawa da mutuntawa ita ce za ta sa jama'a su soka, ba wancan ba.
Da mutuntawa ba. Su soka.
Saboda haka Malam Ibrahim Yara Muhammad yana son ya ƙara tunatar da al'umma kan cewa idan kana da abin hannu, idan kana da mukami, idan kana da kujera ta aiki, ya sani cewa akwai wahala sha'anin, amma dai kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka.
Yauwa baba.
Eh, ba wai ya ce maka a'a ba wahala ba ne, gashi ya nan na ga maka, kowa ya ce dutse ba nauyi ƙarami ya ɗauka. Don haka wannan nauyi da aka ɗora maka, ya yadda Malam Ibrahim Yara Muhammad cewa lallai lallai abu ne mai wahala, amma kai iyayenka. Saboda haka kada ka yadda cewa wannan mukami da nera da wannan yanayi da ka koma zai sa jama'a su ja su dinga maka fatan tsiya. A'a, kar ka yi. Kar ka yi. Wani lokacin kuma Malam Ibrahim Yara Muhammad ya nuna wa al'umma kan cewa sai ka ga wani ya maka sanadin arziki, wani ya maka sanadin alheri, wani ya maka sanadi iri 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 daga Allah yake, amma shi ne sanadi, shi ne sababi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Daga baya kuma sai reshe ya juye da mujiya. Wulaƙanci salo iri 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 iri.
Biyo baya ba.
Ka kasa gane cewa komai ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wani lokacin ma Malam Ibrahim Yara Muhammad ya ce idan mai nera nera ta jiƙa shi, idan mai mulki mulki ya jiƙa shi, idan ofishi ofishi ya jiƙa shi, sai kaga har 'ya'yanka ma an koya musu wulaƙanci da cin zarafin mutane.
Gaskiya.
Kaga ya zama gatan banza kenan ko ɗaukar wa ɗan fari kare. Saboda haka Malam Ibrahim Yara Muhammad yana son ya nuna wa al'umma kan cewa duk mutumin da aka taya ka, ka kai ga wani gaci, to kaga kanwa ta kashe tsami kenan ko ƙwannafi ya kwanta, to kar ka biyo baya kuma da wulaƙanci.
Gaskiya.
Kar ka biyo da wulaƙanci. Ya ce idan ka biyo da wulaƙanci kana cikin cin wannan duniyar za a taimaka mugun fata. Idan wani abin ya samu na san matsi sai a ce ala ƙara. Ko? Wai wawa ya ci tuwon mutuwa ya ce Allah ya sa gobe ma a ƙara.
Buƙatarsa za ta biya ta.
Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad ahir yake yi wa mai naira, ahir yake yi wa mai muƙami, ahir yake yi wa wanda ya samu wata dama cewa duk masu gaya maka cewa ga gaskiya ka fa fara wulaƙanta mutane, ran nan ma ka yi kaza, saurare su. Idan ka ƙi za su yi watsi da kai, ka yi nisa a tafiyar. A to ai zomo ba baran giwa ba ne, Malam Ƙoƙi, dawa ne kaɗai ya haɗa su.
Gaskiya.
Idan suka gaji da gaya maka sai su watsar da kai.
Su bar shi ba.
Kar ka ce ina sane zan gyara, zan gyara, so nake in kwana biyu, so nake in nuna, so nake hannuna, a'a.
Yi sutura.
Bari in yi ba ta yi sai an yi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad yana son ya nuna maka kan cewa idan har ci gaba kake nema to kai fatali da wulaƙanci duk halin da ka samu kanka. A to ai mai son ruwa ya je ga maliya.
Gaskiya ne.
Duk mai son ya ci gaba ya yi hannun riga da wulaƙanci. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad yana son ya nuna wa al'umma kan cewa waɗanda kake tare da su barorinka ba za su ji daɗinka ba idan ka shiga rigar wulaƙanci da arzikinka. Kuma idan duniyan nan za ka dinga ba su ba za su ji daɗin karɓar ta ba idan a cikin wulaƙanci kake musu. Kuma ma dai ka gane kan cewa maci kaɗan baya mutuwa sai dai ya yi rama. Ɗan ƙalilan da suke samu daga gun da ba a yi musu wulaƙanci sai ya fi musu kwanciyar hankali. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad yana son ka gane kan cewa kar ka yi abun nan samun fadar wawa gasa da mai gari. Saboda kawai yanzu Allah ya buɗa maka sai kuma ka kama wani bundun-bundun na rashin arziki na ba gaira ba dalili. Saboda haka kar ai maka magana ko da yaushe ka ce ai na daina, ai zan daina, amma gobe idan ka tashi ka tabka wani wulakanci sai mutum ya dafa kai. Kaga ya zama tubun muzuru da kaza a baka kenan. Wannan kenan. Saboda haka Malam Ibrahim Yaro Muhammad yana son ya nuna maka kan cewa sai ka ga wani ba shi da abin hannun shi, wani ba shi da mukami, wani yana ba shi da arziki, wani ba shi da wani katabus, amma sai kai mamakin yaya jama'a suka raja'a da shi, yaya jama'a suke jin daɗin hurɗa da shi, kai kuma da ba abin da babu komai ya ji, sai ka ga babu kowa sai tarkace. A to ai mai rumbu ya fi mai adaka.
Gaskiya ne.
Shi da yake da rumbu na rashin wulakanci, kai da kake da rumbu na wulakanci, shi da yake da adaka ta karrama mutane ya fi ka. Saboda haka kar ka zama abun nan da darar an baka mukami ko kuma an baka wani yanayi ko ka za ku ɗa gaba sai ai ta faman jafa'i ana cewa ai jan kare da bakin baki an san zai yi cizo. Dama wane ai dama mun riga mun sani ba daidai ba ne. Saboda haka kaga idan ka ci gaba da dasa wannan wulakanci ana zaune lokacin wannan aiki zai ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Wannan dukiya za ta iya ja da baya. Wannan mukami za a iya karɓar shi. To shi kenan kuma babu sauran kukurukudu kuma ko? Arne ya kama kurciya. Sai kuma me? Sai ka nemi da abin da za ka yi wa jama'a wulakanci.
Za a da raɓe-raɓe.
To, saboda haka kaga daga baya idan ka nemi mutane kowa sai ya dare. Ah, to a dalilin me an ce da kare ya ɗauki damin dawa?
Ba mai zuwa. Kowa janye jikinsa zai.
Kowa janye jikin shi zai yi, da na gida da ba na gida ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka mai arziki har abada, mai mukami har abada ba a san shi da wulakanci ba. Ba a san shi da me?
Wulaƙanci.
Wulakanci ba. Idan ku yayi daga baya bayan mukamin bayan arzikin ba fa za a saurare shi ba. To ai ba hali sata a duniya a je kiyama a siyar. Babu hali.
A inda aka yi a nan za a siya.
A nan za a siyar.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda aka ce ya hurɗa da kai bayan ka sauka ko kuma bayan baka cikin wannan yanayi ba zai saurare ka ba. To ai Malam Ƙoƙi kowa ya tsotse hannu bai ji daɗin miya ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kada naira ko mukami ko wata kujera ta gwamnati ta sa ka zama kutunkun ɓauna wanda ba a cire masa kaska. Ka taka kowa, ka ci zarafin kowa. Idan ka gama sai ka ga an yi watsi da kai, ka zama abin tausayi. Sai kuma in ga ta ƙarya ko? Ƙaryar faɗa wai ga dage a kaskon suya. Sai mu ga kuma abin da zai faru tunda ba muƙamin ba nerar. Na biyu kenan. Na uku kuma Malam Ibrahim Yara Muhammad a gurguje magana yayi akan ma'aurata. Su kuma yayi musu guduma akan wulaƙanci.
Su ma akwai wulaƙanci tsakanin
Ya faɗa mana, ya ce idan Allah ya sahale wa namiji arziki ya zo, naira ta zo, mukami ya zo, canjin yanayi ya zo, sai kuma ya buɗe wani sabon shafi na rashin arziki na wulaƙanta matar shi. Bayan kuma kumfan sabulu na banza ne da ruwa yake takama. Wani lokacin kuma sai ka ga matar ce Allah yake saka mata albarka a wata sana'a da take. Yanzun nan ne sai kuma ta buɗe wani sabon shafi. Sabon shafi dadau. Iri-iri a sa masa dokoki a cikin gida.
Da sharaɗa ba.
Yawwa. Bayan kuma nan ma ƙaryar sabulu ta banza ce, ba wani kumfa da zai in ba ruwa. Saboda haka Malam Ibrahim Yara Muhammad yana son ya nuna wa ma'aurata cewa duk wanda Allah ya ɗaga ya fi ɗaya. To ba ya gane cewa farau-farau in ba nono ruwan tsari ne kawai. Idan ba mutunta wancan ɗan uwanka a banza ne arzikin. Kuma ka gane cewa haɗa kai ya fi haɗa gida.
Sosai ma kuwa, sosai kuwa.
Ka tara kuɗi a gidan amma baka haɗa kanka ba da ita. Baka haɗa kanka da ‘'ya'yanka ba, baka haɗa kanka da duk wanda ya kamata ba, sai wulaƙanci salo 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 ita da ‘'ya'yanta. Duk abin arziki zaka kai shi a waje. Kafin ka shigo ana son barka, sai dai a zo a yi mata godiya. Amma tana raɓe. Eh mana, to ai rabon akuya gari. Farau farau na mai gata ne. Duk abin da aka yi ita kenan, ita kala ce. Arzikinka duk yana waje. Saboda haka Malam Ibrahim Yara Muhammad yana son ya nuna wa al'umma kan cewa duk lokacin da ma'aurata wani ya samu dama, ya zamance ya kasance lalle wulaƙanci ya shiga, to za a samu idan ba a yi sa'a ba ɗayan ya ɗauki mummunan mataki a kan shi. Idan namiji ne ya tsiri wannan soki burutsutsin, idan aka yi gamdakatar aka kai ta gun boka, sai ka kaɗa gandararka. Ah, to ai akurki ma wurin kwana ne idan rana ta ɓaci ga wanda bai sani ba. Saboda haka Malam Ibrahim Yara Muhammad ya ce duk zigar da za a yi maka a waje, a nuna cewa kai na kirki ne saboda naira ta ratsa ka, ga mukami, ga kaza, ga kaza, amma cikin gidanka wulakanci salo-salo, to kawai ziga ce, an ce da kare ɗan halak.
Ya san ba sunansa.
Ya san ba ɗan halak ba ne shi. Saboda haka ka gane kan cewa danganin hadarin mutum ba zai zubar da ruwan butar shi ba. Ganin kayi arziki ba zai za ka zo kai fatali da wacce aka samu arzikin tare da ita ba.